أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 9 ga watan Rajab, wata na bakwai a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka, Masjid Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu. Muna bisa kan suratu Saba, sura ta 34 mai ayoyi 54. Karatunmu da ya gabata mun tsaya bisa kan aya ta 14. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi kan aya ta 15, faɗin Allah ta'ala: laqad kana li saba'i.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لسبإ في مسكنهم آية، جنتان عن يمين وشمال، كلوا من رزق ربكم واشكروا له، بلدة طيبة ورب غفور.
Allah ta'ala ya ce: laqad kana li saba'in fi maskanihim aya. Hakika ya kasance ga kabilar Saba'i a cikin gidajensu akwai aya, jannatani an yaminin wa shimal, fadamu ne na daga dama da hagu, kulu min rizqi rabbikum washkuru la, ku ci daga cikin arzikin Ubangijinku kuma ku mai godiya. Baldatun tayyibatun, gari ne mai daɗi, wa rabbun ghafur, kuma Ubangiji mai gafara. Allah ta'ala a nan yana ba mu kissar wato mutanen Saba. Saba waɗannan ƙabila ce sananniya wadda suke kusa ga Yaman, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa asalin Saba kin sunan wani mutum ne wanda shine asalin wanda ya haifar da ita kabilar ta Saba. To Allah ta'ala yake ba mu labarin wannan jama'ai da kuma ni'imar da ya yi masu. Ya kasance suna rayuwa a cikin gari wanda Allah ta'ala ya sanya mai ni'ima. A inda suke rayuwa akwai wani babban rami da ke da kwai, wanda maremarin ruwa suna zuwa daga ɓangarori da dama sai su taru a cikin wannan babban rami. To sai suka yi dabara suna tare ruwan, suna hana ruwan ya yi gaba idan ya shiga. To dalilin haka sai su ɗora amfana da ruwan nan suna shayar da wadamu da ke gare su nan. A to tsakanin akwai wasu duwatsu guda biyu waɗanda suke kewaye da garinsu. To a kotan dama da hagun ke da kwai wannan duwatsun, a can kowane ɓangare akwai wato wadamu masu yawa. Shi sa su malamai suka ce jannata ne wannan ba ana nihin wadamu ba ne guda biyu, an sifanta ɓangarorin da suke cewa akwai wasu ɓangaren dama, akwai wasu ɓangaren hagun, kenan sai suka zama kamar guda biyu, an yaminin wa shimal, dama da hagu. To suna amfani da wannan ruwan da suke taruwa suna shayar da wannan gonakan da wannan hadamun nasu, sai zama na hadamun suna ba da abinci kala-kala wanda bukatocinsu wato na yau da gobe ba sai sun je wani waje ba. Abin da ya shafi ɓangaren buƙata na abinci da cimaka, to wannan hadamun Allah ta'ala ya sanya masa albarkar da wato suna sun ishe su biyan bukatocinsu. To shine Allah ta'ala yake ba mu labarin cewa akwai aya cikin lamarin wayannan mutane. Yana daga cikin dama hikimar Allah da gwaninta shi, sai ya ba da labarin wasu ababe wanda suke kusa da Larabawa, sun faru kusa da su, sun san tarihin, sun san kisan, domin ya zamo izina a gare su. Jannata ne an yaminin wa shimal, fadamu ne masu albarka, ɓangaren dama da ɓangaren hagu a cikin garin Allah ta'ala ya sanya su. Allah ya ce masu: kulu min rizqi rabbikum, ku ci daga cikin arzikin Ubangijinku, washkuru lahu, kuma ku yi mai godiya akan wannan ni'imai da yi maku. Ga abinci cikin sauƙi yana samuwa, kuma wato hadamu babu matsala, kowane lokaci suna ba da 'ya'yan itace, wanda Katada Allah yi mai rahama yana sifanta yanda Allah ya sauƙaƙe abinci da 'ya'yan itace a cikin wannan hadamun. Yace idan mace ta ɗauki Wani sanho ta aza ga kai tana tahiya cikin hadamun saboda tsananin yadda 'ya'yan itacen suke da yawa kuma suka nuna a kowane lokaci suna faɗawa, yana bisa kan taba sai ta ɗauko wai ke cika, suna wato 'ya'yan itace suna faɗawa suna zubawa kawai sai ya cika ba sai ta. Sannan kuma kamar yadda Allah ta'ala ya siffanta garin da cewa baldatun tayyibatu, gari ne mai daɗi. Malaman tafsiri ce saboda daɗin garin ya zama na ba saburo ciki, babu kuda ciki, babu kunama, babu maciji, babu duk wasu miyagun ƙwari masu damun mutane. Allah ta'ala ya sanya mu garin albarka. Baldatun tayyibatun, gari ne wanda yake mai albarka. Wa rabbun ghafur, kuma da Ubangiji mai gafara. Allah ta'ala shi kuma ya masu alƙawalin zai gafarta masu zunubansu matuƙar sun riƙe tauhidi, sun riƙe addinin musulunci. Duk laifukan da suka yi Allah zai gafarta musu. Shine Allah ta'ala ya ce baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Ga gari wanda yake da daɗin zama, babu matsala, babu kunci, babu zogi, babu takura a cikin gari, sai rayuwa mai daɗi, ga abinci a sauƙaƙe, kuma sannan ga Ubangiji wanda ya lamunce yi masu gafara akan kurakuran da suke aikata matuƙar sun riƙe alƙawalin Allah, to Allah ta'ala ya musu alƙawalin shi kuma zai gafarta musu laifukansu. Na'am.
فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل.
Allah ta'ala ya ce fa'aradu, sai suka kawar da kai, fa'arsalna alaihim sailal armi, sai muka aiko masu da ambaliya na ruwa, wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn, kuma muka musanya musu da wayannan hadamu guda biyu da wasu hadamun biyu, zawatai ukulin khamtin, waɗanda suke da wato ɗanɗanon abinci mai ɗaci, wa asilin da goruba, wa shay'in min sidrin qalil, da wani abu na magarya kaɗan. Allah ta'ala ya ce fa'aradu, sai suka kau da kai game da tauhidi, suka kau da kai game da riko da umarnin Allah, suka butulce ma manzannin Allah, suka ƙi su bi umarnin Allah, ababen da Allah ya hana su suka ƙi hannuwa, shine fa'aradu. Fa'arsalna alaihim sailal arim, Allah ta'ala ce sai muka turo masu da wato ambaliya na ruwa. Wannan ruwan da suke tarewa, matakan da suka ɗauka suka daddaɗe ruwan ba zai ambaliya ba, sai Allah ta'ala ya sa wato duk wani katanga da suka sa da duk wani toshiya, Allah ta'ala ya sa toshiyar ta gushi, ruwa ya bulbulo, da ruwan nan ya shigo ya hallakar da waɗannan hadamun waɗanda su ne wato mahi ƙimar hadamu masu kyau, masu ‘ya'yan itace, masu ban sha'awa. Allah ta'ala ya sa ruwa ya bulala ya hallaka su, ya darkake su, ruwa ya shigo ya ɓannata garuruwansu, suka tattarwace, kowa ya wace, garin ya zama na wato kamar an ci kasuwa an wace. Fa arsalna alaihim saylal arm wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn. Allah ta'ala ya ce muka canza musu wa'annan wadaman biyu masu 'ya'yan itacen nan wanda Allah ya sifanta, to muka canza musu su da wasu na daban waɗanda su ba abin da ke cikin su sai wato a 'ya'yan itace masu ɗaci, shine ukulil khamtin wa asilin, ba abin da ke ciki kawai sai itacen goruba. To kaga da lamari ya kasance kawai goruba ce mafi yawanci sai a hankali. Wa shay'in min sidrin qalil, to cikin itacen gaba ɗaya da Allah ya bar masu babu wani icce wanda yake da wani abu na albarka sai iccen magariya. Shi yasa sai Allah ya ce to ita ma magariya qalil, ya bar masa yan kaɗan ciki, wani ɗan abu na itacen magariya. To wannan Allah ta'ala ya yi masa wannan sakayya. Wannan yana nuna mana yadda Allah ta'ala yake canza ni'ima ta koma ni'ima, inda Allah ta'ala yake jirkita ni'ima daga duk mutumin da ya ɗauki wato niyya ta saba mashi, babu zancen tuba gare shi. To duk ni'imar da yake gani akan shi, Allah ta'ala yana juye ta sakamakon sabon Allah ta koma mashi bala'i, ta koma mai azaba. Yasa cikin Qur'ani Allah ya sha ambata mu cewa waɗanda suke butulce ma Allah, kada dukiyarsu ko ƴaƴansu su dora baka sha'awa. A'a, abin da Allah yake nihi da dukiyar da ya ba su dan ya masa azaba da ita ne a nan duniya. Ita dukiyar azaba za ta zama kuma wannan katini. Duk mutumin da Allah ya mai ni'ima amma yake rungume da sabon Allah, bai gode ma Allah ba akan wannan ni'imar, to ya jira ta inda jarabawa shi za ta fito.
Ba shakka sai Allah ta'ala ya jarraba shi. In kuma Allah ya ƙyale shi ya ta rungumar ni'imai, kuma ni'imai ta yi ta karuwa, to ya mahi bala'i wannan ya zama na kenan shi har sai ya mutu, ma'ana sai shi kamun da Allah ta'ala zai mai wato kamu ne na daban. Amma wanda aka nuna mai a nan duniya, to in Allah ya sa musulmi ne mai imani, wannan ba ƙaramin ƙauna ba ne Allah ya nuna mai, ya zamanto yana aikata zunubai, sai Allah ya nuna mai gushewar wata ni'ima daga cikin ni'imomi kiri-kiri yana da rai, don ya tuba ya farga ya gano. To haka Allah ta'ala ya ba mu wannan kisai ta waɗannan mutanen, ya ce mun canza masu bi jannataihim jannataini zawatai ukulin khamtin wa aslin wa shay'in min sidrin qalil. Na'am.
ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور.
Zalika jazainahum, Allah ta'ala ya ce wannan ne muka saka masu da shi bai ma kafaru, saboda kafirci da suka yi. Wa halin nujazi, shin akwai wanda muke saka ma illal kafur, in banda kafiri? Allah ta'ala ya ce wannan sakayyar da muka yi masu mi masu ita ne bima kafaru, saboda kafirce ma Allah da suka yi, suka kafirce ma wato manzannin Allah. Kuma sai Allah ta'ala ya ce wa hal nujazi illa al-kafur, shin akwai wanda muke saka ma da abin da ya aikata in banda kafiri, kafur mai yawan kafirci? Shi musulmi Allah bai saka mashi da wato zunubin da ya aikata, sai dai Allah ya gafarta mashi ya yi mai rahama. Amma shi kafiri to in ya aikata zunubi sai Allah ya saka mai da shi. Yasa ya ce wa hal nujazi illa kafur. Shi yasa wasu daga cikin malamai suka ce cikin Alkur'ani babu ayar da ta nuna wato kwaɗayin rahamar Allah, ta nuna jin kan Allah ga bayan shi kamar sama ga wannan ayar da ya ce wa hal nujazi illa kafur. Kenan nuna duk wanda ba kahuri ba to Allah ba zai mai sakayya ba ta keke da keke, sai dai Allah ta'ala ya mai ni'ima ya mai gafara ya kau da kai game da kurakuran shi. Amma wanda yake kafiri ne to shi ka wannan Allah ta'ala zai mai bincike na kwakwaf. To kuma bincike na kwakwaf ko a nan duniya kaga za a ma bincike na kwakwaf, to so ne ake dole sai an ce kai laifi. Amma in dai ba so ne ake ba dole sai an kama kada laifi, to bincike na kwakwaf bai da daɗi. To balle lahira, a nan duniya ma in aka ma bincike na kwakwaf to sai an kama ka da laifi. Shi yasa wato wasu malamai suka ce wa hal nujazi illa al-kafur, ma'anar ayan nan babu wanda za mu yi madalla dalla a wajen hisabi sai kafiri. Kamar hadisin Aisha da Allah tabbata a gare ta, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce man husiba uzziba, duk wanda aka mai hisabi to sai an yi mai azaba. Sai Aisha ta ce subhanallah ya ma'aikin Allah, ni kawai ina jin Allah yana faɗi alqur'ani yana cewa fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, akwai wanda za a ba hisabi amma hisabi mai sauƙi. Amma yanzu ga ka kana cewa duk wanda aka ma hisabi sai an mai azaba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata ya Aisha, innama hadha al-ard, yaki Aisha wannan ba hisabi ba ne, bujuruwa ne za a yi da aikin mutum kawai sai a mashi lese fashi. Lakin man husib man nuqisha al-hisab udhiba, amma duk wanda aka mai munakasha aka mai dalla dalla a wajen hisabi to wannan babu shakka sai ya sha azaba. Wani malami yake cewa falau wafaita rabbaka duna dhanbin wa naqashaka alhisaba idan halakta wa lam yadhlimka fi shay'in walakin asirun an taquma bima hamalta. Yace da a ce zaka haɗuwa da Ubangijinka baka da zunubi ko guda, kuma Allah ya ce zai maka hisabi na dalla dalla, ya ce wallahi ka halaka. A ce ka haɗu da ubangijin kana ganin kai kubutacce ne wankanki, ai ban yi zunubi ba, a zo a mana hisabi. Inda wa naqa shakal hisaba, Allah ya maka tattauna da kai wajen hisabi amma falla falla, to wallahi ka hallaka. Walam yadhlimaka fi shay'in, Allah bai zalunce ka ba kuma cikin komi, walakin asirun an taquma bima hamalta. Sai dai abu ne mai wahala ka iya mikewa da dakon da kai, ka manta amanar da ka ɗauko, wanda sammai da kasai suka kasa ɗauka, kai ka tara kai, ka tara kai ba gamu ko shi kai alamto. To kaga wana da wahala ne ka iya miƙewa da irin abin da ka riga ka ɗauka na amana da nauyi da alƙawari. To shi sa wannan aya Allah ta'ala ya ce ai babu wanda muke masakayya da mugun aikin shi illa al-kafur, sai kafiri. Na'am.
وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين. فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق. إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Allah ta'ala ya ce waja'alna bainahum wa bainal qura allati barakna fiha, kuma muka sanya tsakaninsu tsakanin alƙaryoyi waɗanda muka yi albarka a cikin su quran zahiratan, wasu garuruwa waɗanda suke bayyanannu, wa qaddarna fiha sayr, kuma muka kaddara balaguro a cikin su. Siru fiha layaliya, ku yi tahiya a cikin su a cikin darare, wa ayyaman aminin, da kwanuka kuna amintattu. Faqalu, sai suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, ba'id baina asfarina, ka nisantar tsakanin balaguranmu, wa zalamu anfusahum, suka zalunci kawunansu, waja'alnahum ahaditha, sai muka maida su labarai, wa mazzaqnahum kullu mumazzaq, kuma muka ciccira su dukkanin ciccirawa. Inna fi dhalika laayatin likulli sabarin shakur, lalle a cikin wannan akwai ayoyi ga dukkanin mai haƙuri mai godiya ga Allah. Allah ta'ala ya ci gaba da ba mu labarin wannan jama'a ta Saba da irin ni'imomin da Allah ta'ala yi masu da kuma irin butulci da suka nuna da rashin godiya. Allah ya ce wa ja'alna bainahum wa bainal qura allati barakna fiha. Garuruwan da muka sanya albarka a ciki wanda mutane suke buƙatar su ɗora kai kawo a ciki. To Allah ta'ala ya ce mun sanya wato wasu garuruwa tsakankaninsu da su, wasu ƙauyuka waɗanda in mutum ya fara tahiya to kamin ya kai ga shan wahala ya rasa yadda za yi har ya kai wani gari inda zai huta. To wannan yana cikin sauƙi da Allah ya kawo musu na rayuwa. Ya sanya balaguro yana da sauƙi sosai tsakaninsu, tsakanin garuruwan Sham da garuruwan Yaman waɗanda Allah ta'ala ya sanya albarka a cikinsu. Waja'alna bainahum wa bainal qura allati barakna fiha quran zahira wa qaddarna fiha as-sayr, kuma muka kaddara balaguro a ciki, ma'ana muka takaita balaguro, ya zama balaguro ba ya da wahala. In mutum ya tashi to kamin rana ta yi ya kai wani gari inda zai tsayawa na wurin ya huta, in ya ɗauka kamin a ce mi kuma ya kai kenan. Sanya garuruwa duk tsakanin tahiya da tahiya akwai gari, wannan shi ke sanya ya zama babu tashin hankali bisa hanya, babu tsoro, saboda kullum miyagun mutane sun hisa inda ke da kwai tazara kamin a cewa an ga wani mutum. To nan suka yi tsayawa. To wannan tsarin da Allah ta'ala ya sanya tsakanin balaguransu kamin a yi tahiya mai nisa sai an tar da gari kamin, to sai da mana babu tashin hankali, babu wani tsoro, ba wasu miyagun mutane da suke tara. Kenan balaguro ko a cikin dare ko da rana, duk lokacin da mutum yake so zai yi balaguro hankalin shi kwance kuma babu wata matsala, kamar yadda Allah ya faɗi ya ce siru fi halayaliya wa ayyaman aminin, ku yi tahiya a cikin waɗannan garuruwa a lokutan darare ko kuma da rana, wato kuna amintattu kuna cikin nutsuwa, ayyaman aminin. Faƙalu, sai suka ce rabbana ba'id baina asfarina, ya Ubangiji kan ka sanya nisa tsakanin balaguranmu. Kai kenan wani lokaci dama ɗan adam in yana cikin ni'ima to shi yake kawai bala'i ya ma jima bai zo ba, sai ka ji yana kiran bala'i da bakin shi, yana kiran bala'i saboda bai san kowaye ake ce ma bala'i ba. To irin wannan butulcin da suka yi kwatankwacin shi ne Banu Isra'ila suka yi lokacin da Allah ta'ala ya ɗora kawo masu abin sha daga aljanna, aka ɗora kawo masu gasassun ‘ya'yan itace daga sama, komi cikin sauƙi. Suka ɗauki lokaci mai tsawo, wannan shine abincinsu, gasassun tsuntsaye da abin sha wanda yake kama da zuma, haka Allah ta'ala ya taba su tsawon lokaci. Sai suka ce kai lan nasbira ala ta'amin wahid, suka ce wallahi ba mu iya haƙuri akan abinci guda, mu kawai a bar mu muje da kwashinan mu da felunan mu, mu karto ƙasa mu nomo abin da ke hitowa daga cikin ƙasa, su albasa su alkama da sauransu. Sai Allah ta'ala ya ce a tastabdiluna allazi huwa adna billazi huwa khair, yanzu kuna neman a canza maku Abincin da yake mahi alheri a baku wanda yake mahi kaskanci. Kuna cikin ni'ima da jin daɗi da gata, kuna neman Allah ta'ala ya janye maku wannan ni'imar ya kawo maku kata'i da bala'i da kuncin rayuwa. Sai Allah ta'ala ya karɓa addu'arsu. Tun da haka kuke so, ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum. To wannan ya sha faruwa ga yan adam. Allah ta'ala ya ce wa daraballahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fa kafarat bi an'amillah. Wato duk wannan kisoshin da Alqur'ani yake ba mu suna karantar da mu cewa sabon Allah yana zare ni'ima. In so kake kana cikin wata ni'ima kaga ta jima bata gushe ba, to ka shiga sabon Allah ka gani. Sabon Allah yana zahari ni'imar da take tare da mutum. In ka kana cikin ni'ima ta lahiya, kai lahiya lau, sai dai ka ji wasu na ni estoma gare ni, wani yana shi ki koyi da gare shi, wani yana ka, amma kai daren da ka hijakin gidanka lahiya. Kullum lahiyar kalau, sai ka yi tsallo, ka daka ihu, ka kwada da gudu, hankalinka kwance. Ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? To in kana son Allah ya janye wannan ni'imai, ka shiga ayyukan sabon Allah, ka ɗora aikata zunubai da gangan, ka san ba kyau, ka murje idan ka aikata, wallahi sai Allah ya janye ma wannan ni'imai ta lahiya. Idan Allah ya sa kai baka cikin mutane masu shan wahala wajen samun abincinsu, a sauƙaƙe kake samun abinci na rayuwa, ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? To ka kiyaye Allah, ka ƙara zama bawan Allah na ƙware, sai Allah ya dawo ma da wannan ni'imai. In kuma kana son ta gushe, ya zamo sai ka sha wahala, in ka sha wahalan ma da kyal da sukun goshi ka samu, to ka shiga sabon Allah. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai canza wani hali da wasu mutane suke akai sai idan su suka canza halin da suke na asali. Idan zama kana akan halin kyautatawa, sai Allah yana kyautata maka, to Allah ya ɗauki alƙawari shi fa ba zai canza wata sunna ba ko wani tsari wanda yake yi maka, sai idan kai ka canza halinka akan daga yanda kake. To in ka canza shi ma sai ya canza ma. Amma in dai ka tsaya akan yanda Allah ta'ala ya aje ka, to shikenan Allah ba zai canza maka ba. Saboda haka sabon Allah yana janyo bala'o'i, kai duk bala'in da ka sani ƙarami da babba, duk masifar da ka sani, duk mugun abin da ka sani a duniya, to zanubai ne ke jawo shi. In ban da zunubai ko sarɗe mutum ba zai yi ba. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Allah ya ce duk abin da koga yana samun ku na musiba, duk musibar da koga tana faɗo muku, to sakamakon abin da hannuwanku ne suke aikatawa. Sai ya ce wa ya'fu an kafir. Kuma Allah yana yahi muku da yawa. Inda duka ma yake kama ku da yanzu an busa gaho. Da ce duk wanda ya yi laihi kai tsaye Allah yake kama shi, ayoyi da yawa sun ga haka ko walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba. Inda Allah yana kama mutane da abin da suke aikata, da yanzu babu wata dabba da aka rage bisa ban kasa. Duk wanda ya gulma daga nan bakin ya hamshi shikenan ya tsana. Duk wanda ya yi zina ya zama jaki daga can shikenan. Duk wanda ya je sata shikenan zai zama alade. Do kawai Allah ya kama mutane kamar yadda ya ce a suratu Yasin ko walau nasha'u lamasakhnahum ala makanatihim famastata'u mudiyan wala yarji'un. To dan haka zunubai da sabon Allah shi yake janyo duk wani bala'i, duk wani duhun rayuwa, duk wani kuncin rayuwa, duk kai. Shi yasa wani cikin magabata waɗanda suka san alaƙar wato yadda Allah ta'ala yake sassauya al'amurra sanadiyar zunubai, wani cikin magabata ya ce wallahi idan na yi aikin sabon Allah guda ɗaya, ya ce sai na ga sakamakon wannan zunubin ga matata. Idan wato kai ma mataka umarni ka ta bijiri ko ka ta bata mare, to ka tuno cewa kai ma ka bijire ma Allah kamin ka ɗauki mataki, ka je kai arwallah ka isa fari, ka roki gafarar Allah. Kuma inda mun gano wannan sirrin ma da mun daina shagaltuwa da bayan Allah. In ka ga wani Allah ya turo wani yana ta gumama mugun abu yana cutaka, to kai ne ka saba ma Allah, shi sa Allah ya turo shi dan aike ne. Kakka wahalar da kanka cewa ya bari, a ashe ka yi alwala, ka yi raka'a bi, ka tuba, ka yi ladama gaban Allah. In ka tuba shi kenan, shi Allah ke gidan shi wannan. Kai tsaye da ka dawo za ka ga ya ce to ka ci sa'a, zai tahe shi. To saboda in ka shirya da Allah shi kenan sai Allah ya sa dukkanin bayan shi su shirya da kai. In kuma ka bata da Allah to shi kenan har ɗanka ma sai ya gana maka wani ɗan harare harare.
Da wani ‘yan kumbure-kumbure, saboda kai ma mugu ne. Yanda in Allah ya ma umarni ba ka bi, yanda da gangan ka san Allah ya hana kaza amma sai ka murje idan ka ka aikata, to haka nan kai ma ɗanka zai nuna maka dan ka ji inda daɗi. Ba Allah ba shi yake zukatan kowa ga hannun shi suke, to shine zai matso zuciyar ɗan ya maka rashin mutunci. Kana kallon cewa ɗanka ne, kana ji kana gani, saboda mi? Saboda kai ma akwai gurabu, akwai wajajen da Allah ta'ala ya saka ka ƙiya, ya hana ka ka ƙi hannuwa. To kakka damu, bai kamata ba ka damu. In kai Allah ya saka ka ƙiya, to me kai da zaka sa wani ya ƙiya? In kai sarki ne ko shugaba ne kai, kana ganin ni zan cewa ayi kaza kuma a ƙiya, yau kai da Allah ya ce kai ka ƙiya, kai da Allah ya sanya ka ka ƙiya. Saboda haka wato bujire ma Allah ko kuma aikata zunubai, wannan yana sabkar da ukubobi da bala'o'i da musibobi waɗanda ba su da haddi. Duk inda ka san wata musiba a rayuwar duniya, ƙarama ko babba, to kamar yadda wannan ayat ta tabbatar cewa dalilin ta shine zunubai. Da haka zunubai su suke haifar da musiba. Babu wata musiba wadda ba zunubai ba ne suka yi sanadiyarta. Kuma kamar yadda malamai suka ambata, hatta duniyar da muke cikinta ta caccanza, ta gurɓace saboda akwai kuha na ukubobi da Allah ya ma wasu wanda suka aikata zunubai ko? Wagga duniya ce Allah ya kifar da ƙasar wasu mutane masu liwaɗi, ko ba cikin wagga duniyar ba ce? To akwai dagwa-dagwa har yanzu. Kaga kenan albarka tana ta ragewa ko? Wagga duniyar da muke ciki, Allah ya sha kifar da wasu masu sabon Allah ciki, su yi ƙasa da su. A waga duniyar da muke ciki, Allah ya sha yi mutane ruwan bala'i sakamakon sabon Allah. A cikin wannan duniyar da muke ciki, Allah ya turo ma mutane guguwa da iska na bala'i sakamakon sabon Allah. A cikin wannan duniyar da muke cikin ta, Allah ya taɓa wato yin ruwan musiba wanda suka haɗe sama da ƙasa, sama ruwa ƙasa ruwa, faltaqal ma'u ala amrin qad qudir. Wannan duniya da muke cikin ta, to duk waɗannan azabobin da suka sauka a duniya, ko da an yi su sun wuce, to akwai dagwadagonsu kuma akwai iskansu da kuhansu. Wannan kuma yana zama sanadiyan albarkoki suna janyewa suna ragewa. Kamar yadda kaga wannan kissai ta mutanen saboda Allah ta'ala ya faɗi, sakamakon zunubai ne da sabon Allah, Allah ya janye musu ni'imar da suke ciki ko. Rayuwa tana daɗi, suna samun komi a sauƙaƙe, amma sakamakon zunubai da aikata ayyuka na sabon Allah, kai tsaye sai Allah ya canza musu wannan ni'imar ta jirkici. Saboda haka faqalu rabbana ba'id baina asfarina, suka ce Ubangiji ya sanya nisa tsakanin balaguransu. Ya za a yi balaguro kawai cikin sauƙi? Ya kamata a bambance tsakanin mai arziki da talaka, wanda zai iya ɗaukar ɗawainiya ya balaguro da kuma wanda ba zai iya ba. Faƙalu rabbana ba'id baina asfarina. Akwai kira'a da ake karanta faƙalu rabbana ba'id baina asfarina, ba'id ba'id baina asfarina. Akwai kira'a da ake karanta faƙalu rabbuna, faƙalu rabbuna ba'ada baina asfarina, faƙalu rabbuna ba'ada baina asfarina. Sai zama kenan labari ne suke badawa. Suka ce rabbuna ba'ada baina asfarina, Ubangijinmu ya sanya nisa tsakanin kenan har Allah masa hukuncin ko da balaguro yana da sauƙi, to sai Allah ta'ala ya tattarwatsa su da ya tsuro musibin da suka shafi garuruwan, wasu suka a'arce suka gudu, garuruwan ya zama da ba kowa sun mutu. Yanzu kenan sai kamar balaguro ya ƙara nisa. Shi yasa sai suke ba da labari cewa rabbuna ba'ada baina asfarina. Faqalu rabbuna ba'ada baina asfarina. Akwai kira'a faqalu rabbuna ba'ada bainu asfarina, kuma ita bainin ya zama da nasaba da rafa'a. Abinda dai Allah ta'ala yake son ya sanar da shi sako shine da balaguro yana da sauƙi cikin ni'imomin da Allah yi musu. To amma sakamakon zanubai sai Allah ta'ala ya sa balaguro ya zama shi ma tashin hankali, yana buƙatar sai an yi ɗawainiya, an sha wahala, an ɗauki guzuri, kuma babu aminci, duka Allah ya janye. Allah ya ce wa zalamu anfusahum, Suka zalunci kawunansu, faja'alnahum ahaditha wa mazzaqnahum kullu mumazzaqin. Allah ya ce sai muka maida su labarai, suka zama kawai labarai wanda ake tattaunawa ana nishaɗi da kawo kissansu. Waja'alnahum ahaditha wa mazzaqnahum kullu mumazzaqa, muka ciccira su dukkanin ciccirawa. Inna fi zalika laayatin likulli sabbarin shakur. Allah ta'ala ya ce lalle ne a cikin wannan akwai ayoyi likulli sabbari, ga dukkanin mai yawan haƙuri. Sabbari shine wanda yake da haƙuri game da jarabawan da Allah ta'ala yake samar da ita a kan shi, kuma yake da haƙuri a wajen biyayya ga dokokin Allah. Shakur wanda yake godiya akan ni'imomin Allah. Kenan ma'ana wannan aya da Allah ya sanya a cikin mutanen Saba, wannan darasin da ke da kwai ba kowa bai ke amfanuwa da shi sai wanda yake da haƙuri wajen bin Allah, kuma sai wanda yake da godiya akan ni'imomin da Allah ta'ala yake yi a gare shi. Na'am.
ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين وما كان له عليهم من سلطان إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة ممن هو منها في شك وربك على كل شيء حفيظ.
Allah ta'ala ya ce wa laqad saddaqa alaihim iblisu dhannahu, hakika iblis ya gazganta zaton shi akan su, fattaba'uhu sai suka bi shi, illa fariqan minal mu'minin, sai dai wani ɓangare daga cikin masu imani. Wa ma kana lahu alaihim min sultan, kuma bai kasance yana da wani iko akan su ba, illa lina'lama man yu'minu bil akhirah, sai dai domin mu bayyana wanda suke imani da lahira, mimman huwa min hafi shak, daga cikin wanda suke shak da shakku a game da ita. Rabbuka ala kulli shay'in Hafiz, kuma Ubangijinka mai kiyayewa ne a bisa dukkan komai. Allah ta'ala ya ce wa laqad saddaqa alaihim iblisu dhannahu, haƙiƙa iblisu ya gazganta zaton da ya akan su. Iblis ya yi zaton dama zai samun iko a kansu, sai ya sami iko a kansu. Allah ta'ala ya faɗi a cikin Alƙur'ani cewa Iblis ya ce la'ughwiyannahum ajma'in, sai na hallakar da su baki ɗaya, fa bi izzatika la'ughwiyannahum ajma'in. Yayi rantsuwa ko? To Iblis yana da tabbas ne lokacin da ya ce sai ya hallakar da su? Baya da tabbas, amma zato ne yake yi. Shi yasa wasu malamai suka ce abin da yasa Iblis yayi zaton haka ma, yayi zaton kamar zai iya hallakar da su. Lokacin da Allah ta'ala, wannan an samo shi daga Hassan al-Basri, Allah yi mai rahama, ya ce lokacin da Allah ta'ala ya sabko da Annabi Adam daga aljanna da matar shi Hawwa, tare da su akwai Iblis. Ya sauko su suka zo duniya dalilin zunubi da sabon Allah. Sai Iblis ya ce to babu shakka tunda dai har na iya samun iko akan waɗannan iyayen, to zuri'ansu sai sun hi su rauni, na haka sai na hallakar da zuri'an tasu fiye da su. To shi da ya ce yana tunanin zuri'an nasu sai sun hi su rauni tunda su su ne uwaye, amma yanzu ga irin zagon ƙasan da ya masu har aka huɗu su daga cikin ni'ima ko, to sai yake tunanin to in dai waɗannan su ne uwaye, amma na iya samun iko a kansu, to ‘ya'yansu ba za su kai wayansu ba, kuma ba za su kai ƙarhinsu ba, da haka sai sun hi su rauni sosai sosai, kenan sai na hallakar da su. To amma kaga Iblis ya san gaibi ne? Bai san gaibi ba, amma ya faɗi haka ne a bisa zato. To zaton nan da ya yi sai kawai gashi ya tabbata. Shi ne Allah ta'ala ya ce wa laqad saddaqa alaihim iblis dhannahu. Kenan zato ne yayi, yana zaton zai yi, sai abin ya tabbata a kansu. Fattaba'uhu, sai suka bi shi, illa fariqan minal mu'minin, sai wani ɓangare daga cikin masu imani. Kenan sai zamana mahi yawan zuri'ar Annabi Adam sun bi Iblis, wanda ba su bi shi ba fariqan minal mu'minin, wani ɓangare ne daga cikin mu'minai. To me yasa aka ce wani ɓangare? Kenan ba masu imani ba ne gaba ɗaya suka kauce ma sharrin Iblis, wani ɓangare ne cikin masu imani. Sai malamai suka ce eh, wani ɓangare ne, saboda cikin masu imanin ma akwai wanda sun bi shi, sai dai suna tuba Allah yana yahe musu, amma suna biye shi. To wanda ba su bi shi ba ‘yan kaɗan ne, wani ɗan ɓangare ne daga cikin masu imani. Shi yasa Allah ta'ala ya ce illa fariqan minal mu'minin.
Wasu malamai suka ce illa fariqan minal mu'minin, wannan min kawai an kawo ta ne lil bayan, ba tana nihin ba me bace tabi'idiyya kenan, ba ta nihin cewa illa fariqan minal mu'minin cewa wato wasu ne daga cikin masu imani. A'a, min bayaniya ce. Suka ce don haka ana bayanin masu imani, tana bayanin jinsin su masu imani ne. Kenan fattaba'uhu illa fariqan minal mu'minin, kamar faɗin Allah ta'ala ne wa nunazzilu minal qur'an. Haga minal qur'an ba nuna daga cikin alqur'ani wani kaso ne yake shifa, amma sauran ba shifa ba ne. A sai suka ce wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifa'un mina, wannan bayani dai kawai na jinsi take, da haka gaba ɗayan alqur'ani ne. Qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa, gaba ɗayan shi waraka ne. To haka ma nan wurin da Allah ta'ala ce fattaba'uhu illa fariqan minal mu'minin, kenan sai suka bi shi, sai masu imani kadai abba su bi shi ba. Kenan nan illa fariqan minal mu'minin, kenan sai wani ɓangare ba su bi shi ba. Wani ɓangare ne? Shine ɓangaren masu imani baki ɗayan su, su wannan ba su bi shi ba. To wannan fariqan minal mu'minina su ne wanda wato aka yi togaciyan su illa ibadaka minhumul mukhlasin. Kana wannan su ne wanda Allah ta'ala ya ce inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Na'am. Wa ma kana lahu alaihim min sultanin. Allah ta'ala ya ce Iblis bai kasance yana da wani iko ba, bai kasance yana da wani rinjaye ba a kansu wanda ya yi amfani da shi illa li na'lama, sai dai hakan ya faru wasu sun bi shi sun hallaka domin saboda Allah ta'ala ya shirya wata jarrabawa a ƙarƙashin haka. To domin jarrabawa ta tabbata ne a ƙarƙashin hikimar Allah da tsarin Allah, illa li na'lama man yu'minu bil akhirah. Wato illa li na'lama aka fassara cewa sai dan mu sani, to dama shi Allah ya riga ya sani. Shi yasa wasu malamai sai su ce illa li na'lama ilma zuhurin wa bayan, ma'ana dan mu bayyana, domin Allah ya san gaibi dama kamin abu ya faru Allah ta'ala ya riga ya san shi. To amma Allah baya ma hukunci da abin da bai riga ya bayyanar ba ko? Kenan don haka illa li na'lama, domin dama abin da Allah ya bayyana shine yake kama ka da shi. Allah ya san me zaka aikata kamin ka aikata, amma bai kama kai maka uquba sai bayan ka aikata ko? To don haka wannan illa li na'lama man yu'minu bil akhirati mimman huwa minha fi shakk, shine domin Allah ta'ala ya bayyana waɗanda suke imani da lahira da kuma wanda suke shakku game da lahira. Kenan saboda Allah ya riga ya san cewa cikin ƴaƴan Annabi Adam akwai wanda sun yi imani da lahira, imani na haƙiƙa na gaskiya, sun cancanci a masu sakamako mai kyau. Akwai wanda ba su yi imani ba, suna kwankwanto, suna shakku, sun cancanci Allah ya masu hukuba. To Allah ya san su kuma ya san ko targazar su wane ne ke haka, amma sai dai ba zai masu hukuba ba, ba zai masu sakamako ba sai bayan ya bayyana su a aikace, ga sanan sun bayyana. To shine ma'anar illa li na'lama man yu'minu bil akhirati. Shi yasa a wata qira'a ma ake karantawa illa li yu'lama, mabniun ala ma lam yusamma fa'iluhu kenan. A karanta kewa illa li yu'lama wa ma kana lahu alaihim min sultanin illa li yu'lama man yu'minu bil akhirati mimman huwa minha fi shak. Kenan sai dan a san, kenan dan a san, dan mutane su sani wanda ba su sani ba, san wane ne wanda yake imani da lahira, wane ne kuma yake shakku game da ita. Allah ta'ala ya ce wa rabbuka ala kulli shay'in Hafiz, kuma Ubangijinka mai kula ne ga dukkan komi. Allah ta'ala yana kula da ɗan adam, yana kula da aikin ɗan adam, kuma yana kiyaye duk abin da yake aikatawa domin ya yi mai sakamako mai kyau ko saɓanin haka akan wannan aikin. Na'am.
قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير.
Allah ta'ala ya ce qul ud'u alladhina za'amtum min dunillah, ka ce ku kirayi waɗanda kuke rayawa koma bayan Allah. La yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ard, ba su iya mallakar daidai da ƙwayar zarra a cikin sammai ko a cikin ƙasa.
Wa ma lahum fihi ma min shirkin wa ma lahu minhum min zahir. Wa ma lahum fihi ma min shirkin, kuma ba su da wani abun tarayya a cikin sammai da ƙasai. Wa ma lahu minhum min zahir, kuma Allah baya da wani mataimaki daga cikin su. Allah ta'ala yake faɗa wa mushrikai waɗanda suke haɗa Allah da wasu ababe, suna cewa su ma alloli ne, sun cancanci abota musu kamar yadda Allah ya cancanta abota mai. Sai Allah ya ce musu kul, ka ce ka faɗa musu, ud'u alladhina za'amtum min dunillah, ku kira allolin da kuka raye cewa su ma alloli ne koma bayan Allah, wanda kuke ganin su ma tsaran Allah ne, kwatankwacin Allah ne, daidai suke da Allah, sun cancanci abin da Allah ya cancance shi. Ce masu ku kiraye su, ku roƙe su, ku nihe su da bukatunku. La yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ardi. Allah ta'ala ce ba su mallaka ƙwayar zarra. Kenan ƙwayar zarra, to ballantana abin da yake haka, ba su mallaka daidai da ƙwayar zarra a cikin sammai ko a cikin ƙasai, ba su da komi. Kamar faɗin Allah ta'ala ne, qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi aruni ma za khalaqu min al-ard am lahum shirkun fis samawati. Allah ta'ala ya ce ku nuna mini mi suka halitta bisa ban ƙasa, ko suna da wani tarayya da Allah ne a cikin wani abu da ke cikin sammai. To kamar faɗin Allah ne haka a suratul Luqman, bayan Allah ya zana halittun shi wanda ya ƙaga ƙirƙira, sai ya ce hadha khalqullah fa aruni ma za khalaqa alladhina min duni. To kaga idan dai ba su halicci komi ba, duk abin da zaka gani da ido ko ka taba ko ka ji, halitta Allah ne, kayan Allah ne, mulkin Allah ne. To ya aka yi su ma suka zama alloli tare da Allah? Allah ta'ala ya ce la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ardi. Kenan kamar Allah yana sanya kafa hujja akan cewa ba su cancanci bauta ba. Wanda bai halicci komi ba, afaman ya khluqu kamar la yakhluq, wanda bai halicci komi ba yana zama daidai da wanda ya halitta? Ba su zama daidai. To cikin Alkur'ani, daga cikin dalilan da Allah ta'ala ya amfani da su wajen lalata bautar wasu wanda ba shi ba, akwai kawo hujjoji na cewa shi Allah shine mai halitta. Wattakhadhu min dunihi alihatan la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun wa la yamlikuna li anfusihim naf'an wala darran wala yamlikuna mautan wala hayatan wala nushura. To kaga wannan aya can kamin wannan can Allah ta'ala shi kuma ya tabbatar da cewa shine mai halitta, wa khalaqa kulla shay'in ko faqaddarahu taqdira. Bayan Allah ya ce shine ya halicci dukkan komai, sai ya kawo wannan aya ya nuna to su kuma allolin da suke bauta ba su halicci komai ba. Ayoyi da yawa Allah ta'ala ya nuna cewa wanda baya halitta bai kamata ba a ce shi ake bauta. Baya halitta, hasali shi ma halitta shi ma aka yi. To nan ma Allah ta'ala ya ce ba su mallaki daidai da ƙwayar zarra ba a cikin sammai ko a cikin ƙasai, wa ma lahum fihi ma min shirki, kuma ba su da wani wato abin da suke tarayya da Allah a cikin sammai ko a cikin ƙasai. Babu wani kaso ko wani ɓangare ko wani abu na halitta wanda tarayya suke da su da Allah. Wa ma lahu minhum min zahir, kuma Allah baya da wani mataimaki daga cikinsu, balle a ce a abin da ya sa muke bauta mai saboda shi mataimaki ne na Allah, shi minister ne na Allah. Da haka kenan tana yi aka bauta mashi ya iya mama hanya wajen Allah ko ya kama mun wajen bukatun mu su biya wajen Allah. To kaga dukkanin wannan ababen da ke sa ka makale mu abu ka bauta mashi, Allah ta'ala nuna babu. Za ku roƙe su don su ba ku wani amfani, ko kuma in kun ƙi roƙonsu su cutar da ku, Allah ya kore wannan babu shi. Sun mallaki wani abu wanda kuke kwaɗayi a wajensu, Allah ya kore ya ce ba su da komi. To tana yiwa ko suna tarayya da Allah ne a cikin wani kaso ko da ba nasu ba ne gaba ɗaya. Ya zama akwai abin da association ne tsakaninsu da Allah, Allah ya kore wannan shi ma ya ce babu shi. To yanzu abin ya ragowa, to watakila dai akwai mataimakin Allah wanda yake taimaka ma Allah wajen tahiyar da wasu ababe, Allah ta'ala ya kore wannan shi ma ya ce babu shi ko. To ba abin da ya rage yanzu sai zancen to watakila suna da matsayi da daraja ko kuma ba su da zunubai, kenan suna iya ceton mu a wajen Allah. Sai Allah ya kore wannan zancen ya ce mi.
ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا.
الكبير.
Allah ta'ala ya ce wala tanfa'u shafa'atu indahu, kuma ceto ba ya amfani a wajen shi, illa liman adna lahu, sai dai ga wanda ya izini gare shi. Hatta idza fuzzi'a an qulubihim, har sai an cire tsoro daga cikin zukatansu, qalu ma za qala rabbukum, sai su ce mi Ubangijinku ya ce, qalu al, su ce gaskiya ya faɗi, wa huwal aliyyul kabir, kuma shine maɗaukaki wanda yake mai girma. Kaga kenan duk wata marataya, duk wata mamakala, duk wata mashiga wadda mushriki yake amfani da ita wajen shirka a ayoyin nan duka sun tarwatsa. Duk abin da zaka makale ka ce saboda ai abin da ya sa muke bautar su saboda kaza, to Allah ya rusa wannan. Kenan ba abin da ya rage kawai sai dai ka tuba, ka daina shirka, ka koma bautan Allah shi kaɗai. To shi yasa cikin bayanin da Allah ta'ala ya a waccan ayar da ta gabata, yanzu ba ƙofar da ta rage sai ƙofar ceto. Eh to ba mataimakan Allah ba ne, ba su da komi ma mun sani ba abin da suke iya yi, ba su mallaki komi ba, amma dai ai suna da matsayi wajen Allah. Kenan tunda suna da matsayi sai mu biyo ta hanyar su, sai su zame mu tsani, su cece mu a wajen Allah. Ko kuma kamar yadda wasu mushrikai suke cewa a ai kai mai zunubi bai kamata ba kai tsaye ka tunkari Allah. A dole sai dai ka bi ta hanyar wanda ba wane ne wanda ba da zunubi kunku. Saboda haka sai ka je ka tsunto kunku ka dora bauta mashi. Ko kuma waye wanda ba da zunubi icce. Da haka sai ka je ka sassaƙo icce ka zo ka dora mai goho kana bauta mai. In aka tambaye ka ka ce a'a kai ka san man gaba Allah bai. Amma dai kana biyawa ta hanyar shi ne kamar da mushrikai suka faɗi ko ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa. Kace mu ba muna bautar su ba akan wai muna ganin suna iya wani abu. Mun san ba su ji ba su gani, ba su mallaki komi ba, ba su iya komi, amma dai mun san mu masu laihi ne, masu zunubi ne ko? To mu masu zunubi in muka ce mu fuskanci Allah ba zai karɓe mu ba. Amma bari mu bi ta kunkaye su da ba su sabon Allah, in muka bi ta tasu kaga sai su sada mu da Allah. To da wannan zancen ceton ne su ma wasu masu bishara ke amfani ko? Eh, ce mun zo muku bishara saboda ku masu zunubi ne, dole sai mai ceto ya zo wanda zai cece ku ya kai ku, sai ku bi ta hanyar mai ceto. Don haka wai kuma ta tare da wannan gwarancin ƙarshe a ce shi to shi wane ne shi mai ceton? Na a shi Allah ne da kanshi ya zo ya ceto. Shi mai ceto ne kuma Allah. Ba aka ce mai ceto ne kuma aka ce Allah ne, akwai tunka da warwara ciki. Don an ce mai ceto ne, shi fa mai ceto ba fa shi ke yin abin ba, zai je wajen wani ne a mashi ko? To kaga shi ne ceto wannan. To kuma ƙarshe sai a ce kuma shi ne Allah da kanshi. To ya ne aka yi mai ceto ya zama Allah? Sai ce a saboda Allah yana tausayin bayi ba ya san su shiga wuta. Saboda haka nan ne ya sauko, subhanaka hadha buhtanun azim. Saboda haka nan ne ya sauko daga sama. Da ya sauko daga sama ya taho sai ya shiga cikin wa? Sai ya shiga cikin Maryam. Da ya shige cikin ta sai ya zauna cikin cikin ta ko? Da ya zauna cikin cikin ta shi kanne ya tsaya nan wurin kamar yadda 'yan jarirai suke rayuwa sai da ya wata 9 sannan aka haiho shi. Wai da gangan yayi haka nan a wajen Kiristoci, Allah da gangan ya haka ya zo ya shige cikinta aka haiho shi, ya zo kamar ya zo da siffar ɗan adam don ya ceci mutane. To da aka haiho shi kuma ya zo ya yi rayuwa tare da mutane, bayan ya yi rayuwa ya gama kuma sai ya koma. Kenan ya yi haka ne saboda ya ceci mutane. Kai, addinin Kiristanci akwai rena Allah cikin shi da wulakanci. Wallahi akwai rena Allah sosai cikin addinin Kiristanci. Ce Allah ne ya sabko ya zo ya shiga cikin cikin wata, ya zauna inda ɗan adam yake zama tsakanin bawali da najasa. Abincin jariri kowa ya sani lokacin da yake cikin ciki jinin haila, haka ya ɗora shan jinin haila saboda ya ceci mutane. Wai suna faɗi kuma ilimi ne. Da haka haka ya rayu, haka nan bayan ya rayu ya haɗa zauna wata 9 sai aka haiho shi ta inda ake haiho kowa. Aka haiho shi kuma hanzu Allah ne ya zo matsayin ɗan jariri, aka ɗora sunguma shiga hannaye go, aka ɗora ajiye shi bisa gado da shinhuɗa da tsumma, ka ɗora ɗoka, a ba shi abinci, a ba shi nono, duka hanzu yana nan matsayin shi na Allah, kawai ya dai zo ya ceto ne.
Haka tahiyya ta rayuwa har sai da ya girma. To bayan ya girma ne fa, da yake Yahuda baƙin ciki gare, sai suka kamo shi suka yi ta kabra mai mari. Bayan sun mammare shi daga nan wurin, suka je suka yi taba kaka da shi, suka mammangare ƙeye shi, suka yi waye. Bayan sun gama nan wurin, ƙarshe kuma aka zo aka rataye shi, har da ma nuna ake a mangashi saboda ku tausaya mashi, ku gano abin hawa gaskiya dole a yi imani. Haka ga Kirista ya zo yana haska wannan abin, wai yana ƙarin bayani. Ta shiriri ta da wasali sama. Haka wani bari da in ji darasi. Da haka Allah ta'ala ce wala tanfa'u shafa'atu indahu, ceto baya amfani a wajen shi. In dai ceto ne yasa kake kiristanci, to ka bari. Shi Allah ta'ala ceto ba zai amfani ba a wajen shi illa liman azinala, sai kawai wanda Allah ta'ala ya ma izini. Ceton nan ko na mala'iku ko na annabawa ko na wasu mutanen kirki, babu wani wanda ceto zai yi amfani sai wanda Allah ya mai izini. Sai wanda Allah ya mai izini ya yi ceto sannan ya kuma wanda Allah ya mai izini ya yi ceto zai ceci wanda Allah yake son a ceta ne, ba wanda shi ya ga dama ba ne ko. Wala yashfa'una illa liman irtada. Hatta idza fuzzi'a an qulubihim. Allah ta'ala ya ce mushrikan da suka bauta ma wani wanda ba Allah ba, har sai an hidda tsoro da hirgici daga cikin zukatansu. Malamai suka ce ana nihin ranar alkiyama, a hilin alkiyama za a cire tsoro saboda sun shiga cikin tashin hankali da rudu da tsoro da gushewar hankali. To lokacin da Allah ta'ala ya cire tsoro daga cikin zukatansu, sai a masu tambaya a ce da Allah ta'ala ya aiko annabawa da saƙo a duniya, ma za ƙara rabbukum, mi Ubangiji ko kawai haɗi cikin wannan saƙo? Ƙalul haka, sai ce gaskiya ya faɗi. Ake nan yau mai idin ya tazakkaru insan wa anna lahu dhikra, kamar da ayoyin alkur'ani suka tabbatar da mutum zai wa'azu, sai dai lokacin wa'azi ba zai amfane shi ba. Za su ce ai saƙon da annabawa suka zo da shi gaskiya ne gaba ɗaya. Wa huwa al-aliyyu, kuma Allah shine maɗaukaki, al-kabir, kuma shine mai girma. Wannan ɗaya daga cikin fasarorin aya kenan. Akwai ta fasara ta biyu wadda ta tabbata cikin hadisi ingantacce, hadisin Nawas ibn Sam'an, yadda Allah ta tabbata a gare shi. Yace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce idan Allah ta'ala ya nuhaci ya ba da wani umarni ko ya isar da wani wahayi, to Allah ta'ala zai yi magana da wannan wahayi. Yana yin magana da wahayin, mala'iku suna jin sautin, gaba ɗayansu za su sheme kaf. In mala'iku za su sheme saboda haiba da girmama maganar Allah. Idan suka sheme, ya ce farkon wanda yake fara falfaɗawa shine mala'ika Jibril. Idan mala'ika Jibril ya falfaɗo, sai Allah ya faɗa mai saƙon da yake so, ya gaya mai wahayin da yake so ya isar. Idan mala'ika ya karɓi saƙon Allah ta'ala, sauran mala'iku sun falfaɗo, to sai su ɗaura tambayar junansu, ma za ƙala rabbukum, mi ubangijin ko ya faɗi? Ƙalul haka, sai ce gaskiya ya faɗi. Kenan abin da ya faɗi gaskiya ne. Duk ma bayanin da ya yi, ko dai su saboda ba su san mi Allah ya faɗi ba, amma dai sun san baya faɗin magana sai ta gaskiya. Saboda haka sai su ce ƙalul alhaq, gaskiya ne ya faɗi. Ko kuma abin da suke ni da ƙalul haka ya zama duk ma maganar da Allah ta'ala ya faɗi, kowa wace irin magana ce, to wannan magana cike take da gaskiya, ba komai ba ne sai gaskiya tsantsa. Saboda haka mala'iku idan sun tambaye junansu cewa ma za qala rabbukum, za su ce qalul haq, sai ce gaskiya Allah ta'ala ya faɗi. Wa huwa al, kuma Allah shine maɗaukaki, wanda yake da ɗaukaka ta ɓangaren sifofin shi, wanda yake da ɗaukaka ta ɓangaren sunayen shi, wanda yake da ɗaukaka ta ɓangaren zatin shi. Kenan maɗaukaki ne ta kowace huska, alkabiru, wanda yake mai girman da babu wanda yake da girma irin nashi, subhanahu wa ta'ala. Za mu tsaya akan wannan aya. Abinda makaranta na daidai, Allah ta'ala ya amfani mu da shi. Kurakurai kuma Allah ta'ala ya gafarta mu su, nuna mu su mu gyara. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Na'am, akwai tambayoyi guda biyu.
To Allah sana sa.
Bayan sallama ce, malam, wannan ayar da Allah yake cewa kowace dabba arzikinta gare shi yake, sai ce shin har shi ma ɗan adam arzikin shi haka ne gogo? Har shi ma ɗan adam ba na har ɗan adam ake ne da wannan arzikin?
Ya haddashi.
Sai tambaya ta gaba ce, malam, ladani da ke aza hannuwa ga kunni lokacin ya ce har lokacin Bilal haka ne ake aza hannu ga kunni, kuma kunne hannu abi ake sa ko hannu guda ake sawa?
Ya haka ne, Bilal cikin kiran sallan shi yana sanya 'yan yatsu cikin kunne. Ɗan yatsa ne ake sawa, ba hannuwan ba duka ake sa, ba su shiga hannuwan duka. Ɗan yatsa ne kenan manuni za a sanya cikin lokacin da ake kiran sallah. Na'am. Yanzu kuma wannan ayar da kaji an ce babu wata dabba a ce arzikinta yana ga Allah ba, haka dibin dabba ake bi. A larabci aka ce dabba suna ne na duk abin da yake taka ƙasa. Taka ƙasan nan da ake shine ke dub dub dub, to sai zama duk mai yin haka nan sunan shi me? Sunan shi addaba a larabci. To shi sa Allah ta'ala ya ce ma min dabbatin illa ala Allah rizquha. Ma'ana babu wata halitta da take taka ƙasa. Kenan ba dabba ba kaɗai ake ni, babu wata halitta da take taka ƙasa ba ce arzikinta yana wajen Allah ba. Kenan ko dabba ce ko ɗan adam ne, dukkanin halittu arzikinsu ga hannun Allah yake. Walau kanat al arzaqu ta'tika bil hija halakna idan min jahlihin al baha'im. Inda da kai hin basira ne ko da hankali ko da iyawa kake iya samun arziki, to da dabbobi kamata a ce sun mutu saboda ba su da hankali. Amma inda za ka gane cewa Allah ta'ala shi ne ya lamunce arzikin kowa kuma ga hannun shi yake. Ba ka ganin wani lokaci ma wani sai ka ba shi haushi kuma ya baka, ya ce an shi ya ta hararanka yana haushi, kuma dole sai ya baka. Ga shirin shi a ɓace, amma wallahi sai ya baka, saboda Allah ta'ala kaddara dole sai ya baka. Kenan tsarin Allah ne. Inda a ce ɗan adam tsarin shi ne, akwai wanda kai da kanka ka san bai son ma ya baka, amma Allah ta'ala riga ya kaddara sai ya baka, kuma duk inda yake bakin ciki sai Allah ya kaddara ta hannun shi ne ma abin zai zo, kuma sai ya kawo shi. Don haka ka samu dagi ka yi gina ƙasa, sai ka kwan kana gina can ƙasa, sai ka tarda wata dabba da ranta da lahiyarta tana rayuwa, kuma ita ba ta da problem. Duk wannan kuncin da kake cikin rayuwa da matsala ba ta damu ba, tana can tana cin duniyarta, kuma ta yarda da inda Allah aje ta can kalkashin ƙasa. Sai ka tarar kai ka iya lissahi wa ke kai mata ruwa, wa ke kai mata abinci, ya take tana rayuwa. To wannan yana tabbatar ma da fasarar wannan aya cewa babu wata dabba ba ce arzikinta ga hannun Allah ke. In ka ji yanda Allah ta'ala ya tsara abincin wasu dabbobi ma, kai da kanka sai ka gane lalle tsarin Allah ne. Allah shi ne tsara. Akwai dabbobin da Allah ya halicce su ne don su yi ma wasu dabbobi hidima su samu abinci. Don haka dai a taƙaice wannan aya haka nan ne take nihi insha Allah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وأعنا ولا تعن علينا، ومكر لنا ولا تمكر علينا، وانصرنا على من بغى علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. اللهم انفعنا بالقرآن، اللهم ارحمنا بالقرآن، واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم تقبل منا تلاوة القرآن، وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من الخطأ والنسيان، أو تحريف كلمة عن موضعها، أو تغيير حرف، أو تقديم أو تأخير، أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو سرعة أو زيغ اللسان أو وقوف بغير موقف أو إعراب بغير معرب أو إدغام بغير بيان. اكتبه منا على التمام والكمال والمحذب من كل الألحان. فاغفر لنا يا ربنا يا مولانا لا تؤاخذنا، وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان، ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان. اللهم نبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان. يا رحيم يا رحمن يا ذا الفضل والإحسان.